Wannan 'ya'yan coalition muke kiran su, ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. Su daina ma murna, su je su karɓi kwafi na shari'a, su ga me kwafi na shari'a ya ce. To, kamar yadda na tabbatar maka da cewa maybe baka fahimci ma abin da aka yi a kotu ba. Kotu ta kori karansu, don haka ni ne na yi nasara a gaban kotu. Abin da kotu ta ce shine a koma a ci gaba da shari'a a kotun baya. Kuma ta sake tabbatar da cewa abin da Court of Appeal ta yi daidai ne. Ta kori karansu a kotu. Abin da kawai ta ce kuskure da Court of Appeal ta yi, ta ce a maintaining status quo ante bellum shine ta ce wannan abun ta cire shi saboda ba mu neme shi ba. Amma a dokance har gobe ni ne shugaban jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya. Kotun ƙoli ta ce a je a ci gaba da saurara a kotun ƙasa, kamar yadda ba su je suka saurari, suka ƙi yadda a yi shari'ar a kotun ƙasa, suna ta yin appeal appeal. Don haka kotu ta ce ta yi dismissing appeal ɗinsu. Sun tafi da prayers, wato roƙo guda bakwai a gaban kotu, duka guda shida kotu ta kori wannan roƙon nasu. Don haka ina tabbatar maka da cewa wannan duk abin da kaga suna yi a social media.
Ta faru ta ƙare. Kotun Ƙolin Najeriya ta baiwa ɓangaren David Mark gaskiya a rigimar shugabancin ADC. A hukuncin da kotun ta yanke a ranar Talata ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Lawal Garba, ta ce masu ƙarar su koma babbar kotun tarayya domin ci gaba da shari'ar wadda ake yi, wato wadda Nafi'u Gombe ya shigar a baya. Alƙalan sun kuma yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke na cewa tsaya inda ake, kuma a cire sunan shugabancin ADC ɓangaren David Mark daga shafin INEC. Abin da wannan ke nufi shine kotun ƙolin ta soke umarnin da kotun ɗaukar ƙara ta bayar na tsayawa tsaya cak a inda ake, wato dai jam'iyyar ba ta da wani tsayayyen shugaba tsakanin Mark da Nafi'u. Kazalika, hakan na nufin an share wa shugabancin David Mark hanya ya tsayar da 'yan takara a babban zaɓe mai zuwa, tare da tabbatar da ganin alamar jam'iyyar a takardar kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓe. To sai dai tsugunna bata ƙare ba. Yanzu babban ƙalubalen da ke gaban jam'iyyar shine yi wa dukkanin jigajigan jam'iyyar da aka tara adalci ta hanyar fitar da 'yan takarar da kowane ɓangare zai kawo, tare da ƙarƙare waccan shari'a da aka ce a je a ƙarace da Nafi'u. Sannan uwa uba, hankali ya karkata ga ganin yankin da jam'iyyar za ta kai tikitanta na takarar shugaban ƙasa, kudu ko arewa.